Assalamu alaikum. Wannan sako to my fellow colleagues ne, yan uwa na yan fim. Wannan saƙon saƙon ku ne. Yauwa. Abin da nake son faɗa a nan shine akwai da yawa matan aure na 'yan fim da suka fito daga gidan mazajensu, wanda mu mun san labarin, ko da 'yan waje ba su sani ba, mu mun san labarin, mun san yadda auren ku ya mutu. Abu ne da ko maƙiyinka ba za ka sowa ba. Akwai wacce tana nan tana kuka, akwai wacce ma sai aka kwantar da ita a asibiti, akwai wacce ta fito din ma ta buya, ta ƙi yin komai, ta ki fita, ta ki komai, sai dai a dinga dan ƙoƙarin ana janta a jiki, ana kiranta biki da abubuwa don domin ta sake ta ji daɗi, irin ita ma ta iya dan walwala da sauransu. Amma to ga 'yan waje ba za su gane ba. Kuma ana yawan cewa auren 'yan fim na mutuwa, auren 'yan fim na mutuwa. Mu a cikin mutane miliyan 200 ko nawa, ba mu kai 5,000 ba. So as long as ba mu kai 5,000 ko ba mu kai 10,000 ba, dole ne ido ya zamana yana kanmu. Kuma ba gidan da ba san da mutuwan aure ba, ba addinin da bai yadda da mutuwan aure ba, ba gidajen da za a ce suna nan mutum mace mata sama da 10 kuma sun kai shekara 50 ko 40 da sauran da za a ce wata aurenta bata taba mutu, bai taba mutuwa ba, ko wata aurenta bai mutu ta aure wani ba, ko mijinta bai mutu ta aure wani ba. Akwai shi a duk family, akwai wannan. Ɗaiɗai ne family da za ka ga babu ba, family kuma da za a ga babu ba zai iya yiwuwa bai fi irin su biyu ne ko su uku a cikin family din ba. So mutuwan aure ba haramun ba ne ba, mutuwan aure ba tashin hankali ba ne ba, mutuwan aure is not the end of the world. Ina son mata su san wannan, su sa shi at the back of their mind. Shi yasa yake da kyau kafin ma ki aure zamana kina da kwakwaran sana'a, kina da aikin yi wanda ko bayan auren ki ya mutu zaki iya ci gaba, ki lallaba, ki ci gaba da aikin ki yanda ya kamata. So akwai matan yan fim da yawa da auren su ya mutu, da wasu wanda mazajen su suka mutu, kuma ba su da wani sana'a, ba su da wani aikin yi, fim suka sani, fim suka dogara ga, kuma da suka auren ba su da wata sana'a, mazajen su suka dogara ga, mazajen su ne suke providing for them for everything in their life. Kuma kaddarar Ubangiji ya zo, miji ya sake ki ko kuma miji ya mutu, to za ki kashe kanki ne, hajiyata? Za ki kashe kanki ne? Yauwa, you don't need to kill yourself. You don't need to kill yourself. Ki dawo harkar fim ɗinki. Mata na ne suke aiki, suke business, in miji ya sake su ko miji ya mutu, za su dawo aikin su, dawo bakin aikin su. In banker ce, za ta dawo aikin bankinta. In nurse ce, za ta dawo aikin nursing ɗinta. Me yasa kima ba ki dawo bakin aikin ki ba? Eh, me yasa ba za ki dawo bakin aiki ba? Ki san wani sana'a ba, sai dai ki san cut da action kaɗai kika sani. Kuma ki ce wai kina zaune kullum sai dai roƙo, sai dai maula, sai dai kuka, sai dai shiga damuwa na menene? Bari in gaya muku, ni ina tunani, ni ba a tunani na, I'm just thinking ne cewa in matan fim ɗin da mazajen su na sakin su, kuma in suna dawowa fim, sai in Allah ya taimake su suka samu ɗaukaka, kuma mazajen is either su maida su ko kuma mazajen ma su rage sakin matan, domin sun san cewa in ma suna so su cuce su ne, su sa su shiga wani hali da sun san cewa ba su da wani sana'a da za su iya yi. To in suka ga cewa suna dawowa fim, za su daina sakin su. Ina tunanin mazan za su rage sakin matan a haka, da za su yi tunanin cewa kai, ina sake ta ba, uwar ƴaƴan ce, za ta koma fim, ta koma fim kuma ba zan ji daɗi ba, kai ba zan iya sakin ta ba. Za a ci gaba da lallabawa, za a ci gaba da haƙuri da ke, kuma za a ci gaba da zama da ke a hakan. Yauwa, don haka ni dai ina tunanin, shawara nake bayarwa, ki da harkar fim ɗinki. And there's a lot to film industry. In ba kya son ki zama actress, in ba kya son ki zama film actress, you can be an influencer, you can be a model, like you can be advertising for companies. You can be a model, you can be an influencer, you can be a film producer, you can be a costumier, you can be a continuity, you can be a welfare. Zaki iya ma zuwa ki dinga dafa abinci a location. Daga kin posta kin ce wai to duk wani wanda zai yi fim, dan Allah ina dafa abincin location, kuma kin ba da price mai kyau, I assure you producers da yawa za su yi amfani da kamfanin ki ko su yi amfani da gidan abincin ki su dinga order abinci na location. Order abinci na location na ake kashewa? Akwai location din da za a yi order abinci ma sama da miliyan, sama da 1 million naira za a biya kuɗin abinci na location, 500,000, 300,000, haka ake biya kuɗin abinci na location. So with that za ki iya samun business, za ki iya samun kasuwa dan business din da ake dinga yi, kuɗi yana shigo miki, kina dan taimakawa iyayenki, ƴaƴanki, kannenki da sauransu da kika saba.
In ma kin ce ke ba kya so ki fito a fim kenan, to wa kuma duk wani matsayi da kika kai, ikon Allah ne da film industry din shi ya kake wannan matsayin. So ban sa abin da sa ni mata suke gudun film industry din ba, ban sa abin da ya sa ba, ni ban sa wani haibu da ke tattare da shi ba, because me, I'm benefiting, me personally. Ba abin da zan cewa da harkar fim sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yauwa, ni ba da abin da zan cewa harkar fim sai dai in cewa fim na gode wa fim. Ban zub da mutunci na ba, ban zub da kima ta ba, ban zub da daraja na ba a ido wa'anda suke son su gani suna gani. Kuma taimako ma ina iya taimakon mutane iyakaci gwargwado da harkar kuɗin da nake samu a fim ɗin. Ina faranta mutane rai, ina making changes, ina making impact in people's life. So I cannot say ni na yi da na sani shiga fim, ban taɓa yi ba kuma ba zan yi ba, insha Allah. I'm so happy to being an actress. I'm so happy being an influencer. I'm happy. I'm doing well, alhamdulillah, because there's a lot to it. There is a lot to it. Yawwa, so wannan kame-kame da kuke yi, kuna nuku-nuku, kuna ɓoyewa, I don't see the reason. I don't see any reason why kuke nuku-nuku, kuke kame-kame, and you people are going through hell, kuna shan wahala. To ki gaya min, da ki koma harkar fim ɗinki, kina ɗan aikin ki, ana ɗan baki ɗan 100,000 na 150, 200 a series. Kuma series ba ake yi yanzu, series ba yanzu ba, sai a baki 500, 1 million, 2 million, 1.5, 500,000. To duk wannan ɗan kuɗin kina ɗan samu aiki da bi kwana 10, kwana 20 ba. Wani da yake aikin gwamnati 500,000 sai ya yi wata 6 yana aiki aikin gwamnati ba bai samu salarin 500,000 ba. Amma ke aikin sati 2 za a baki 500,000. Me kika rasa, hajiyata? Me kika rasa? Eh, come, ku dawo, ku dawo ka a lot of things da za ku iya yi a film industry din. In ma ba ku so ku yi cut and action din ma, there is a lot to it. Gashi nan mu muna aiki a Lagos, muna aikin Yoruba film, muna aikin Nigerian film, ina aikin Hausa film. Anyone da Allah ya bani, I do it and I'm happy. Ba na wulaƙanta kaina. Ba wai muna faɗa ne ba irin ina, ya zan ce, ina sa a tsane ne ko wani abu. I'm just saying it because this is the only way, the language that I think you guys will understand. I'm speaking the language da nake tunanin za ku gane, za ku fi fahimta. Yau shi yasa nake faɗi duk wannan. Dan Allah ku yi aikin ku, ku fi free. Ya fi wani yawo banza, ya fi yawon bariki, ya fi yawon banza, ya fi yawon bariki. Da mutuncinki da kimarki, ba sai kin zubar da mutuncinki ba a idon duniya. I just hope wannan zai making impact kuma zai canza tunaninku akan inda kuke tunanin cewa okay, bayan mutuwan aure ko miji ya mutu, ya za ku ci gaba da rayuwarku. Na gode, Allah saka da alheri. But me here, I'm having fun and I'm enjoying my life and industry. Yanzu ma muka fara, insha Allah.